Hatta wannan kisan Annabi ya yi magana akan shi, ya faɗa Sayyidina Ali abin da zai faru, har ma ya siffanta wanda zai yi wannan da min ashqan nas.
Allahu musta'an.
Yana cewa wata rana suna tare da Sayyidina Ali radiyallahu anhu, sai ke ce mai: "Ala uhaddithuka bi ashqan nas? Bana faɗa ma wato mutane mafi taɓewa ba?"
Mafi tsiyacewa.
Eh, mafi tsiyacewa. Sai ce: "Ya Rasulullah, ka faɗa min." Sai ce mai: "Uhaimir Thamud." Ma'ana wannan wanda ya zo ya soke taguwan ta Annabi Salihu.
Eh, fa'aqaruha.
Fa'aqaruha, eh. To wanda ya ɗau wato nauyin soke wannan taguwar a maimakon sauran al'ummar gaba ɗaya yana cikin min ashqan nas.
Haka ne.
Na biyun kuma sai ya ce: "Alladhi yadribu hadha hatta tabtalla minhu hadhihi." Wanda zai daki nan ya nuna kanshi har jini ya jika Ya nuna gemun shi.
gemu.
Wanda zai daki nan ɗinka, shi sai na Aliyu kenan, har jini ya zuba ya jika gemunka. Ce to waɗannan su ne min ashqan nas.
La ilaha illallah.
Sai na Aliyu ya san da wannan, ya san cewa kashe shi za a yi tun kafin wato rasuwar shi ta zo. Shi yasa ma akwai lokacin da ya taɓa wata rashin lafiya mai tsanani, har mutane suke cewa da ya ɗan fara ɗan samun sauƙi suka ce: "Ai har mun ji tsoron cewa ba za ka tashi ba." Ya ce: "A ina?" Ya ce: "Ai Annabi ya riga ya faɗa mun ba rashin lafiya zan mutu ba."
Allahu akbar.
Har lokacin in mutanen Kufa haka sun ɓata mai rai, yakan ce: "Ma yantaziru ashqa." Wannan shaƙi wai me yake jira ne?
Gaskiya ne.
Ma'ana ya zo kawai ya
Ya yi abin da yake so
ya yi abin da zai yi.